الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana da wannan lokaci mai tarin albarka. Rana ta gabatar da wa'azuzzuka domin ƙaddamar da jami'ar musulunci ta Assalam Global University. Muna roƙon Allah yadda ya nuna mana wannan lokaci ya nuna mana ranar buɗe wannan jami'a a cikin aminci. Jagorori waɗanda suka jagoranci wannan tafiya, muna roƙon Allah ya tabbatar da su akan digadigansu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da aljanna. Shugabanni da malamanmu, alarammomi da 'yan agaji da dukkan sauran al'ummar musulmai waɗanda aka yi tarayya cikin wannan alkhairi, Allah ya sa makomar mu aljanna, Allah ya sa makomar mu aljanna. Kalmomi biyu nake so na ji hankalinmu da shi. Abu na farko, tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa bayi wajen gudanar da rayuwa tsari ne na mayewa. Mana tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana rayuwarmu a kai, yadda za mu gudanar da rayuwa tsari ne na mayewa. Waɗannan su zo, waɗannan su tafi, waɗannan su zo, waɗannan su tafi. Kowace al'umma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta wannan daman, kuma an nusar da ita, an tsinkayar da ita kan abin da ya yi ta da ya yi, abin da za ta yi wadda ya dace kafin lokacin ya shuɗe. Wannan shine tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora rayuwarmu a kai. Wannan zai zo, wannan zai tafi, wannan zai zo, wannan zai tafi. Ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace a lokacinka kafin ka wuce, don za ka wuce. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar da Allah ya baka kafin ka wuce, kafin ka wuce. Za ka wuce, za ka wuce. Allah a cikin suratul Yunus ya ba da labarin al'ummomin da ya halakar da su bayan an ba su dama su yi abin da ya dace, an turo musu manzanni sun nuna musu abin da ya dace, ba su yi ba, har lokaci ya ƙure aka halakar da su. Bayan Allah ya ba da labarin su, sai Allah ya ce: "Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi."
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allah ya ce: "Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim." Sannan ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai muka sa ku mamaya a bayan su, bayan sun shuɗe, sun shuɗe. Allah ya ce to sai muka kawo ku linanzura kaifa ta'malun. Allah ya ce domin mu ga ku ya dafi. Ita wannan rayuwa ba za ka zo ne ka yi tashar holiyarka kana yin abin da ka ga dama ba, za ta wuce, za ta wuce. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan daman. Waɗansu al'ummomi ne suka shuɗe kafin zuwanka. Idan da za ka yi lissafi waɗannan ƙasashe namu duka, inda za ka ƙirga shekara 30, 40, 50 da ya wuce, shugabannin ƙasashen na yanzu ba su ba ne waɗancan shugabannin ƙasashen. Idan da za ka duba gwamnoni da suke mulkan jihohi a yanzu, inda za ka ƙirga shekara 30, 40, 50 baya, ba waɗannan gwamnonin ba ne, waɗancan sun wuce. Idan da za ka duba sarakuna na garuruwa waɗanda suka shuɗe shekaru 30, 40, waɗansu ne suka mai. Haka inda za ka shiga cikin anguwanni, wannan gidan alhaji wane ne, wannan gidan malam wane ne, wannan gidan baban wane ne, wannan gidan ɗan wane ne. Shekara 30 da ya wuce, inda za ka koma anguwan sai ka samu gidan alhaji wane shekara 30 ko 40 da ya shuɗe, yau ba Alhaji wane ne wannan gidan ba. Haka inda za ka bi gonakin da ka sani a bayan gari, ka je ka bi wannan gonar wane ne, wannan gonar wane ne. In ka koma yau za ka samu gonakin ba na waɗancan da aka yi lissafin su a bayan wani. Me ya faru? Sun wuce, sun wuce. Duk al'ummar da Allah ya kawo ta bayan ƙasa, dama ake bata. Wannan damar idan ta yi amfani da shi ta rabauta har abada. Idan ta yi sakaci da shi, damar ya subce, to ta yi asara kuma ta har abada. Lokaci ne Allah ya bamu, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da damar, domin damar za ta subce, za ta subce, za ta subce, za ta subce. Lokacin zai wuce, lokacin zai wuce. A ƙarshen suratul An'am Allah yake cewa: "Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifa."
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce: "Wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi." Allah shine ya sanya ku mamaya bayan ƙasa, ma'ana mamaya a bayan ƙasa, waɗannan su zo, waɗannan su gushe, waɗannan su zo, waɗannan su gushe. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin. Allah sai ya ɗaga darajar sashin ku akan sashi. Idan harkar malanta ne, wani malantarsan in ka haɗu da wani malami sai ka nemi malantan kan sai ka rasa. Wani alaramma ne, idan ya haɗu da wani alaramma sai ya manta alarammancinsa. Wani likita ne yana sama da wani, wani kafinta ne yana sama da wani, wani mai dukiya ne yana sama da wani, wani mai mulki ne yana sama da wani. Allah ya ce liyabluwakum fi ma atakum, don Allah ya jarabce ku kan abin da ya baku. Ƴan uwa masu albarka, inda nake so na kai zuwa gare shi shine daga cikin damar da Allah zai ba wa mutum a rayuwa, mafi girman nadama akan damar da mutum zai wasa da ita shine imani.
Allah ya ambata wurare da yawa a cikin Alkur'ani waɗanda suka mutu akan kafirci, waɗanda suka mutu ba su yi imani ba, suna da na sani mai muni a gaba ga Allah, kuma ba zai amfane su ba. Nadama mafi muni da mutum zai yi bayan imani da Allah, yana daga cikin manyan ababen da mutum zai yi ɗan da na sani wadda Allah ya ambata su a cikin Alkur'ani, shine akwai dama da mutum zai samu na dukiya ya yi aikin alkhairi bai yi ba, tun ran da za a karɓi ransa zai fara ɗan da na sani. Mu yi ƙoƙari mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin gabatar da irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Waɗannan ayyuka, ayyuka ne da za ka amfane su yau, ka amfane su gobe, ka amfane su bayan rayuwarka. Duk wanda ya sa dukiyarsa cikin ayyukan alkhairi zai yi dariya, ya yi farin ciki da hakan ranar haɗuwarsa da Allah. Wanda ya noƙe ya kame, ya noƙe ma kansa. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.